Kowa ya san shi ai, malam mai sudda baka, malamin da bai jin kunya, kullum yana zazzare ido, yana nuna maka shi ba tsoron kowa. Kuma yadda ya zare idon nan a siyasance, haka zamu tsokale idonsa a siyasa, domin wallahi mun aje duk wani ɓangare a gefe, zamu zo mu buga siyasa, tunda mun fahimci yaron nan da ya ɗauko ɗan data boys, wannan yaro ɗan Katsina almajirin, ba shi da kunya, ba shi da hankali. Na ga irin rubuce-rubuce da yake yi. To za mu saka kafar wando ɗaya da shi irin na siyasa, za mu buga adawa da shi irin na siyasa. Na ga rubutun da ya yi akan mai girma chairman, Algon chairman Professor Abdullahi Baffa Garkuwa. Na ga duk rubutun da ya wai saboda wannan data boy ɗin, yaron nan ba shi da kunya, wai kaji wai yana cewa wai Professor Abdullahi Baffa Garkuwa wai yaro, wadda professor ne, ya fi ma mai gidan nashi sai hancin professor, domin mu har yanzu ma ba mu san ma inda ya samu professor ba mai gidan nashi.
To masu kallon mu, a yanzu haka kai tsaye muna tare da Honorable Nafi Scorpion, wato kwamanda na 'yan gwagwarmaya kuma ɗaya daga cikin jajirtattun 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Gombe. Honorable, barka da shigowa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Abdul Qadir da al'ummar jihar Gombe, arewacin Najeriya da Afirka da duniya baki ɗaya, ina kowa barka da wannan lokaci.
To Honorable, ga ka a cikin wannan fili na Inda Ba Ƙasa, wanda Bahaushe kan ce nan ake gaddama babba. Me kallon mu zai ji daga bakinka?
Malam Abdul Qadir, abin da ke tafe da ni, akwai wata matsala ne da na gano wadda na samu kuma labari. Ka san muna da kunnuwa, yasa na ce bari shigo wannan kafa mai albarka na BMC Hausa domin na wayar mutane kai, na kuma jawa ɗaya ɓangaren kunne. Ba komai zan yi magana ba akan ina so zan yi magana ne akan ƙungiyar mawaƙa na jihar Gombe. Malam Abdulkadir, akwai ƙungiyar mawaƙa tun a lokacin da kafin a tsaye da ɗan takara, misali kafin lokacin da mai girma gwamna tare da jam'iyyar APC su da ɗan takara guda ɗaya. Kowane gidan ɗan takara suna da mawaƙansu na kowane ɓangare. An zo kowanne suna da shugabancin su, structure su na kowane ɓangare. Aka zo a lokacin da aka zo mai girma gwamna ya fidda ɗan takaransa. Wasu suka zo suka bi suka yadda, sun yadda cewa yes, Dr. Jamilu Isyaku gwamna shine ɗan takarar jam'iyyar APC, shine ɗan takarar mai girma gwamna. Suka zo suka bi ƙarƙashin jagorancin Isa Gombe. Isa Gombe nan SSA na mai girma gwamna ne. Isa Gombe nan, duk yadda kake ko ka ƙi Allah, ka san mutum ne wanda yake bada gudumawa a ɓangaren ƙungiyar mawaƙa na jihar Gombe, domin shi yake ƙoƙari gurin haɗa kan mawaƙan ma gaba ɗaya ma tukunna a zo a haɗa kai, domin duk abin da za ku duk iyawanka, in dai ba ku haɗa kai ba, to wani lokaci sai ka ga garabon zai zo ba za ka iya samu ba, musamman harkan siyasa. So amma zan yi wa sauran uzuri saboda wasu akwai rashin gogewa na siyasa. Shi Isa Gombe, ka san za a ce mutum yana cikin gwamnati tunda SSA ne na mai girma gwamna. Wanda aka ce maka SSA ne, to ya zamto fa wakilin mai girma gwamna ne, ba zai taɓa yin abun da zai ba wa gwamnati matsala ba ko wa jam'iyyar APC matsala ba. Magana da nake so na yi shine, akwai waɗanda asali suke jagoranta, wadda yanzu suke da ƙungiyarsu a gidan Dr. Jamilu Isyaku gwamna ƙarƙashin jagorancin Jijo Gombe. Jijo Gombe nan, ko ka ƙi Allah, ka san cewa matashi ne wanda yake ƙoƙari, mawaƙi ne tare da su Abbas Mai Zamani da sauran duka mawaƙansu dai wadda suke wannan harkar a kan promoting ɗin gwamnati da promoting ɗin jam'iyyar APC da kuma promoting na ayyukan Dr. Jamilu Isyaku gwamna, Sardaunan Gombe, a matsayin ɗan takarar gwamna. Malam Abdulkadir, sai na ji labari wasu da suke gefe ko wasu da suke wani gefe wadda suka ƙi su yadda a zo a haɗa kai, sun koma gefe. Mun samu labari Malam na Ta'ala, bayan lokacin da Rarara ya zo jihar Gombe, ya zo tare da wannan ƙungiyar wadda ƙarƙashin jagorancin Jijo Gombe, su Isa Gombe sun zo sun masa biyayya, sun masa mubaya'a, domin aikin gwamna aka zo aka yi, aiki ne ɗan takara aka zo aka yi, aka bada tutoci tare da jagorancin mai girma gwamna da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. Malam Abdulkadir, inda matsalar take shine, sai muka samu labari Malam na Ta'ala tare da wasu 'yan takarkaru har da na wasu jam'iyya suna kiran wa'annan mawaƙan da suke ikirarin su 'yan jam'iyyar APC ne domin su zo su farraka wannan tafiyar da aka haɗa squad ɗin. To ina so in gaya muku, in ba ku shawari na farko, ku zo ku haɗa kai. In za ku bi ƙungiya, ku zo ku bi shugabancin Jijo Gombe ƙarƙashin jagorancin Isa Gombe, domin shine SSA na mai girma gwamna. Idan kuma kuna ganin a'a, ku ba za ku bi ba, to fa babu lalle babu dole.
Ma'ana wannan kiran na su mawaƙan jam'iyyar APC kake yi, ko dukkanin mawaƙa da dukkanin 'yan siyasa a jihar Gombe?
Kira nake yi, ai magana muke na jam'iyyar APC. Kira nake don yanzu suna so su kawo kaman kishiya ne, su kawo kaman wani matsala bayan mun san sponsorin nasu ake yi. Abin da nake kira a gare su, kira ne na farko kafin na zo na hau kansu. Ina kira a gare su Su fita sabgar Malam Na Ta'ala, su fita sabgar duk wanda suke ikirarin za su kira su ko za su ja su gefe ko za su ba su kuɗi.
Shi wai Malam Na Ta'ala?
Malam na saboda haka
Har ga an sani jami'a ce da ke birnin Owerri ta bashi wani.
A'a, haba, don Allah, Malam Abdul Qadir, abin da nake so ka gane shine, ni dai na gaya maka, Malam Na Ta'ala da duk sponsoring da yake yi na fitina da duk abin da yake ƙoƙarin haddasa fitina a jihar Gombe na siyasa, lokacin siyasa bai yi ba ya fara hawa kan mimbari yana zagawa da fakewa da ganin 'yan shugabannin jam'iyya, yana ciwo mutane mutunci, yana zagin gwamnati, yana kiran sunan ɗan takararmu Dr. Jamilu Isyaku gwamna, yana cewa wai ya ci amanan marigayi Alhaji Abubakar Habu Hashidu. Ai barin gaya maka, Malam Na Ta'ala, in akwai maci amana a siyasa, kai ne maci amana, domin kai ne wadda mai gidan ka ya rasu ko sadakan bakwai ba a yi ba ka fara bele kana bibiyan matarsa, kana so zaka aure ta. Wannan ai abun kunya ne.
Amma wannan dai zargi ne, ai ba tabbas ba ne.
Ƙarshe Haba da Allah, ai abun da na gaya maka, malam mai subud da baka, ai ba yadda bai yi ba ya so ya aure ta, ƙarshe haka ya daddara ya gagara, sai da ya tsallaka wata ƙasa ya je ya auro wata. Saboda haka ka je kai ta abun da za ka yi. Malam Na Ta'ala, muna da bayanai a kanka, kuma ka sani ina sake ga al'umma ni ba akwai uzuri.
Amma Me ya haɗa wancan zargi da kake yi na ɗan takarar wata jam'iyya da kuma mawaƙan jam'iyyar ku ta APC? Me ya haɗa wannan zargi da kake yi?
Ai saboda zaman lafiya ne ba a so. Ya kira su yana wani maganganu, an zo an ba wasu mawaka miliyan kaza, an yi menene, su yan Gombe ba a musu ba. Abin da nake so ku sake sani shine, kada ku yadda wani ya ruɗe ku da zimmal wai ko zai ba ku wani abu ko ya ba ku wani abu. A daɗin ya saurare ku ne, har a yanzu ya san muhimmancin ku kuma mawaka ne. Wai har a yanzu kuna bari wai malam mai subu da baka wai ya zo wai yana yaudaran ku mawaka? To bari ya zo ya samu wani dama kaɗan da kanku zai fara. Ina gaya muku, ku zo ku haɗa kanku guri guda, ku zo ku bi shugabancin Jijo Gombe, ku zo ku tabbatar kun mara wa Isa Gombe.
Kenan neman haƙƙin ya zama ba daidai ba kenan.
Ba neman hakki ba ne, ai abu ne fa structure ce. A cikin wanda yake ikirarin zai jagoranci wancan ɓangaren shi ne fa ya fito duniya a lokacin da bana mantawa 2023, lokacin da Dr. Jamilu Isaku gwamna ya declaring ya dawo jam'iyyar APC domin a zo a haɗa kai a mara wa ɗan maji baya domin ya zarce. Wannan wanda yake ikirarin zai jagoranci wannan ɗaya ɓangaren shugabancin mawaƙan shine wanda ya fito gidan rediyo, ya fito gaban al'umma, ya barranta kansa da Dr. Jamilu Isaku gwamna, ya barranta kansa da dukka. Saboda me? Yana ganin Dr. Jamilu Isaku gwamna kamar siyasarsa ta ƙare, ya watsar da kashin gidan, ya watsar da shugabancin gidan, ya koma wani ɓangare. Ba mu hana sa ba, siyasa ce, yana da dama, yana da yanci da zai bi kowane ɓangare, amma fa ya sani a layin structure na shugabancin mawakan jihar Gombe, Jijo Gombe shine chairman nasu. Kuma mun ga irin abun alkhairai da suka yi, irin yadda ƙungiyar mawaka suke tafiya asibitoci suke taimakon su.
Ka dinga bambancewa Mawaƙan jihar Gombe na jam'iyyar APC ko mawaƙan jihar Gombe gabaki ɗaya.
Ƙungiyar mawaƙan jam'iyyar APC wadda suke gidan Dr. Jamilu Isiyaku gwamna, Sardaunan Gombe, ɗan takarar gwamna na jihar Gombe na jam'iyyar APC. Wa'annan su ne, Aisha na gaya maka, ƙarƙashin jagorancin Jijo Gombe. Mutanen nan su ne zaka ga sun haɗa dukiyarsu sun tafi gidan marayu, za su haɗa dukiyansu za su je su asibitoci suna taimakon marasa ƙarfi. Wannan abu sabon abu ne, don mu da ba mu taɓa sanin ƙungiyar mawaƙa suna irin wannan abun ba. Saboda haka ina kira a gare ku sauran mawaƙa na gefe, in kuna so ku yi tafiyan jam'iyyar APC kuma a cikin wannan siyasar da za mu shiga, ku zo ku haɗa kai. In kuma ba za ku yi ba, to ku je ku tsaya a ɓangaren ku, amma fa
To honorable, menene ya jawo ne kusan ana ganin Gombe amma kuna ƙoƙarin mai da siyasar jihar Gombe wata kala mai zafi wacce ba a saba ganin irin ta ba?
Malam Abdulkadir, wannan mayan gwamna, wannan mayan shi yake haddasa duk wannan fitinar. Bari in gaya maka, shi wai ba zai taba bi ba, bai taba yin takara ba fa, ko kansila bai taba yin takara ba. Kawai shi ya rena mutane, ya mai da mutane yan ƙauye, ya rena Gombe fa. Bari in gaya maka wani abu guda ɗaya, al'umma ya kamata ku sani, wannan mayan gwamnan fa bai taba yin siyasa a jihar Gombe ba, bai taba zuwa ya kaɗa ƙuri'a a jihar Gombe ba tun da yake a rayuwarsa, bai taba dangwala ƙuri'a ba. Wanda bai taba zaɓe a jihar ku ba, wanda yake ganin jihar ku ƙauye ne, a damar da ya samu a DJ Nizza da lokacin da ya samu dama a minista din, babu wani ɗan jihar Gombe injiniya guda ɗaya da yadda da ilimin sa da yake bashi aiki. Injiniya guda ɗaya, na kalubalance sa da duk yaransa, in akwai injiniya guda ɗaya ɗan jihar Gombe wanda ya zo ya bashi duk kwangilolin da yake cewa ya yi ayyuka a local government ko ina, ya yi ayyuka a jihohi, a zo a gaya mana sunan injiniya ko wani contractor ɗan jihar Gombe wanda ya bawa aiki. Babu. Ya rena kowa. Kai, a cikin familin safa ko da suke uba ɗaya, akan ₦100,000 za a ɗaure shi. Saboda me? Bai taimake su ba, ya rena su.
Ka ɗauki akwati ƙwaya ɗaya ka kai shi layin Sarkin Fantami, ka ce idan mayan gwamna ya kawo wannan akwatin ya ci kujerar gwamna a jihar Gombe. Sai dai yana kallon ta ya kuka ya tashi ya bata, saboda me? Bai taimake su ba, ba za su zaɓe shi ba, ba sa tare da shi.
Amma dai yanzu, Honorable, kowa zai shiga wannan layin zai ga katafariyar center da aka buɗe wacce take horar da yara 'yan jihar Gombe al'amuran da ya shafi kwamfuta, a horar da kai kuma a baka kwamfuta, a baka jari.
Malam Abdulkadir, duk jamhuru ne. Mu je yanzu da kai, na kalubalance su, mu je zuwa ɗaya yanzu in zaka je ka samu mutane. Duk ƙarya ake da wani abu. An zo an ce ana koya wa mutane sada kwamfuta da gyaran waya. Gyaran wayan da ake maganan fa, zuwa akai aka ɗauko wani ƙato ɗan Sokoto fa. Duk Gombe, a Gombe muna da ƙungiyar masu gyaran waya. A cikin kasuwan waya na Pantami zuwa bakin Kuro zuwa Local Government Shopping Complex akwai su, akwai ƙwararrun masu gyaran waya na kowane iri ne. Akwai masu certificate ɗin, in karatun certificate ne, amma ba a ɗauki mutum ɗaya duk Gombe a masu gyaran waya ba. Sai aka ɗauko wani yaro ɗan Sokoto da ɗan Zaria, wai su ne suka zo Gombe suke jagorantar gyaran waya. An zo an yi ƙarya za a ba mutum 500, aka ce an fara da mutum 50. Kwata-kwata bai kai mutum 20 aka fara ba, har yau ba a sake wannan abu ba.
Amma dai an ba mutum 20 ɗin.
To mutanen da suka yi ƙarya suka ce mutum 500 za su koyawa.
Kuma 'yan jihar Gombe aka ba ko?
Babu, mu ai ba mu sani ba tukunna, ba mu ga me aka ɗauka aka ba su ba.
Mutum 20 da ka tabbatar.
A mutum 20 ɗin ma da aka zo aka koya musu har aka yaye su, mu ba mu ga abin da aka ɗauka aka ba su ba. Sannan an zo an ce za a koya mutane kwamfuta, za a ba su kayan kwamfuta, za a ba su kayayyaki. Ni fa ina gurin ran da aka je aka kaddamar aka yi menene din, dukkan su an ce za a ba su system din. A lokacin da aka ɗauka aka mika musu da naira 10,000 10,000 a yan block, bayan mun tafi kwamfutocin ma ƙwace su aka yi, ba ba su ba. Duk mun samu wannan ƙorafe ƙorafen a jihar Gombe fa. Saboda haka kuma ba laifin su ba ne, saboda me? Wanda suke jagoranta abun ba yan Gombe ba ne. Idan ɗan Gombe ne ke jagorantar abun, dole ya san akwai ƴan uwansa, akwai makwabtansa, akwai sirkansa. Ba ƴan Gombe ba ne, ba su da mutunci, ba su san komai, ba sa ganin kowa da daraja. Saboda haka muna kira a gare ku yaran mayan gwamna, ina kira a gare ku yaran wannan ɗan takara da yake ganin sai ya mulki mutane da ƙarfi a jihar Gombe. Ƙarya yake yi, ƙarya kuke, ƙaryan ku ya sha ƙarya. Da yardar lillahi, Dr. Jamilu Isaku gwamna shine gwamna a jihar Gombe. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Ɗan Majan Gombe na farko shine sanatan Gombe ta Arewa da yardar Allah, in Allah ya nuna mana.